Kasancewar malamin addini shine uba, shine mai tarbiyya, shine mai faɗakarwa, shine mai shiryawa, shine abin koyi a cikin al'umma. Mutane suna jin ƙaiƙayi a ransu kuma suna jin kunya a ce a ga wani malamin addini yana yin wani abu irin na shagala da gafala irin wanda 'yan duniya ke aikatawa. Haka kuma ma malami shine wanda aka fi sa ran jin gaskiya daga wajensa. Kai, saboda kyautatawa malamai zato da wasu suke, wasu ma kallon malami suke yi kamar duk abin da ya faɗa wannan abin haka yake, tamkar wahayi. To yaya kuke gani idan duk bayan baiwa malami wannan yardar da wannan amincin, kwatsam wata ran yana cikin zance sai aka ji ya tsula wata uwar ƙarya? Babu shakka daga lokacin ƙimarsa ta zube daga idanun mutane, kai wasu ma za su munanta zato ga gabaki ɗaya malaman addini, su riƙa zaton duk haka suke. Shahararren malamin nan Sheikh Ibrahim Khalil ya aikata wani abu wanda ya janyo kace na ce a inda aka gan shi a wani taro, ko da ta iya yiwuwa tare da matarsa ne da 'ya'yayensa, amma kuma yanayin da aka gan shi a cikin irin wannan waje na fati ya saɓa da yanda ɗabi'ar malamai take. To balle ma dai har iya zuwa yanzu ba a san wace mace ce yake tsaye da ita ba, kuma a wajen wani irin taro ne ya yi wannan abu ba. Amma kuma bidiyon ya fara haifar da kace na ce game da abin da ya aikata. Haka shi ma shahararren malamin nan Dr. Yusuf Ali, wanda aka san shi wajen ba da magungunan aljanu, ya ba da wani labari wanda ya janyo kace na ce, a inda ya ce shi turancin da ya iya ya wuce na jami'ar Bayero, shi yasa ma da ya je jami'ar zai karatu sai aji nashi na daban aka ware masa.
A nan ne zan ce baƙin mutum ya taɓa koya min turanci, sai farin mutum. Saboda haka lokacin da na je Bayero University, daga cikin irin abin da zan yi har da turanci a to sai ya kasance turanci na ya wuce level ɗin Bayero University. Sai wani ajin aka yi man sabo, aka kawo malamai daga Amurka, daga Ingila.
To Allah ba da lafiya. Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito wani hadisi kamar da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa inna sidqa la yahdi ila al-birri wa inna al-birra la yahdi ila al-janna. Lalle ne gaskiya tana shiryawa zuwa ga ayyukan alheri, kuma ayyukan alheri suna shiryawa zuwa ga aljanna. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujuri wa innal fujura yahdi ila an-nar. Ita kuma ƙarya tana shirye da mutum da zuwa ga ayyukan ɓanna, su kuma ayyukan ɓanna suna shirye da mutum zuwa ga wuta. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya har sai an rubuta shi a cikin maƙaryata a wajen Allah. Haka kuma ma al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayatul munafiqi thalathun, alamun munafiki guda uku ne. Idza tumina khana wa idza hadatha kadhaba. Idan aka amince da shi sai ya yaudara, kuma idan zai magana sai ya ƙarya. Kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato idan aka amince da shi sai ya ci amana, amma in zai magana sai ya ƙarya. An haɗa cin amana da ƙarya a waje guda saboda kasancewar duk mutumin da ya tsaya yake sauraron ka yayin da yake baka kake bashi labari, to ya yarda da kai, ya aminta da kai. Yayin da kake bashi labarin ƙarya, ta tabbata cewa wannan abin ƙarya ne, to ka ci amanarsa kenan, domin da bai yarda da kai ba da bai tsaya baka lokaci ya saurare ka ba. Shi yasa aka haɗa su a waje guda. Kamar yadda wanda ka ɗauki kuɗinka ka bashi ko wani abu ka bashi ajiya, yadda ce ta sa ka bashi, to haka ma yadda ce za ta sa ka ba mutum lokacinka har ka saurare shi, domin idan ka san maƙaryaci ne ba za ka bari ya ɓata maka lokaci ba. To kaga kuwa ƙarya ta cancanci a haɗa ta da cin amana a waje guda. A gaba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahada ghadara wa idza khasama fajara. In yi alƙawari sai ya yaudara, idan ana jayayya da shi sai yayi fajirci, ma'ana yana yi akan ba akan gaskiya ba. Wannan shine ma'anar wa idza khasama fajara, duk sanda zai jayayya yakan yi ba akan gaskiya ba. Amma mutumin da zai jayayya domin kare gaskiya ko kuma yana da gaskiya domin ya faɗa da ƙarya, wannan baya cikin waɗanda ake nufi. Da haka wa idza khasama fajara ana nufin mai yin jayayya ba akan gaskiya ba, ko kuma wanda idan ya zo yin jayayya sai ya rinƙa zagi da ashariya da kalamai munana. Duka fassarori biyun an ji su daga bakin malamai. To saboda haka muna roƙon Allah ya tsare mana harshen mu, ya tsare mu daga zamiya gaba ɗaya. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.